Sauraron mu, barkanmu da wannan lokaci. Kai tsaye daga bakin Aisha Aliyu taku nike cewa assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka, sannunmu da sake kasancewa da ku ta cikin shirin fasahar marubuta, inda nike karanta muku littafi na mai suna Juyayyen Lamari, wanda ni Aisha taku ce na rubuta kuma nike shirin karanta muku shi daki-daki. A don haka sai na ce ku gyara zama domin jin yadda za ta kasance ta cikin littafin Juyayyen Lamari. Idan dai ba ku manta ba, a lokacin da ya gabata mun tsaya ne a daidai inda kuka ji cewa cikin shauƙi da tsananin tausayawa take girgiza hannun Anti Ramlat ɗin yayin da take yi mata magana. Ita kuwa Nina can gefe ta nema guri guda ta zauna, kafin ka ce me kawai har ta fara sharar ƙwalla. Nan cikin salo tare da shanya kukan da take, Anti Ramlat ɗin ta yi maza ta ce tare da janyo su su biyun gabaki ɗaya jikinta. Yanzu kuma za mu ci gaba daga inda muka tsaya a kashi na 8. A yi sauraro lafiya. Ku zo kun ji yaran kirki, ba kuka nake yi ba, kaina ne yake yi min ciwo. Taraf Muhibba ta yi maza ta ce, "Mama, mu je gurin Hajiya to a gaya mata, sai ta kai ki asibiti ko mama?" Nan Anti Ramlat ɗin ta ɗan gyaɗa kai kaɗan, sannan ta kuma cewa, "Ai na sha magani da baku gida, kuma ni yanzu na ji sauƙi sosai." Muhibban ta kuma cewa, "Kin ji sauƙi shine kuma kike kuka mama?" Ɗan murmushi Anti Ramlat ɗin ta kuma yi, sannan ta ce, "Muhibba kenan, iyayen magana. Ai idan mutum ya sha magani, ba daga shan maganin ba ne zai samu sauƙi. Sauƙi shi ai wannan a hankali yake zuwa." Nina kuwa manna kanta ta yi a jikin Anti Ramlat ɗin, sai fama ajiyan zuciya kawai take yi. A ta can ɓangaren Asim kuwa, duba da yanzu abubuwan da yake fuskanta duk suna tafiya mishi kamar yadda ya kamata, sai tunanin a yi maganar auren shi ka'in da na'in tsakanin shi shi da masoyiyar tashi Aisha kawai ya tsaya mishi sosai a cikin rai, inda a wata waya da ya yi da mutanen can gidansu ya fara yi wa mahaifiyar shi Mama Mariya maganar auren, inda yake cewa ya kamata a fara kai kuɗin sadakin auren shi shi da Aisha can gidansu Aisha. Duba da yadda ya tafi ya bar gida Najeriya, ya tafi ne ya bar komai cikin ƙoshin lafiya, hakan ya sanya shi cike da ƙwarin gwiwa, inda ya tunkari gidan nasu da maganar kai kuɗin sadakin auren Aisha, inda bayan ya yi maganar sai kunnuwan shi suka fara jiyo mishi kalmar a'a daga bakin ita mahaifiyar tashi Mama Mariya, inda ta dawo mishi da amsa ta kalmar a'a, wai ita bata yarda ba, ba fa za a kai kuɗin sadakin ba kamar yadda ya nema a yi. A waya Asim ɗin yake magana da su ta manhajar nan ta WhatsApp, inda a nan ne Mama Mariya take kora mishi bayani. Kalmar a'a da Mama Mariya ta faɗa mishi, tabbas kalmar ta ratsa kunnuwan shi sosai, sannan ta yi mishi tsananin ciwo a cikin rai har sai da ya ɗan wani zabura, sannan ya kuma gyara zama sosai a inda yake. Abin da ya fara zuwa mishi rai shine ko dai Mama Mariya mahaifiyar tashi bata fahimci abin da yake nufi ba ne. Nan ya kuma cewa cikin kulawa, "Mama, na ce na ga na kwashi wasu watanni a nan, shine nake tunanin ya kamata a ce an kai kuɗin sadaki can gidan sa Aisha." Sosai ta natsu, inda ta maida mishi da amsa cike da ƙwarin gwiwa cewa, "Nai a'a, ba za a kai ba." A kubule ya yi gaggawar maida mata da amsa, "Me yasa mama?" Sosai hankalin Asim ɗin ya tashi, duba da ya ma rasa da mai zai iya misalta irin tashin hankalin da ya tsinci kanshi a ciki. Gabaki ɗaya kiɗimewa ya yi sosai, nan da nan wani irin gumi mai Zafi ya fara kwaranyo mishi. Ita kuwa Mama Mariya ta kuma cewa, yaushe yaushe ka tafi da har za ka fara maganar aure? To ko da za a yi maganar aurenka ba yanzu ba, har sai ka mallaki gidanka na kanka, inda bayan biki za ka sanya matarka a ciki ba tare da ka kama wani gidan haya ba. Gida kuma mama? Asim ɗin ya yi gaggawar maimaitawa. Nan ya ci gaba da bayani, haba mama, kada ki manta cewa na yi wa Aisha da iyayenta alkawarin nan da shekara ɗaya kawai zan dawo gida. Amma yanzu me ya kawo maganar har sai na yi wani ginin gida kuma? Shi gina gida ai ba ƙaramin aiki ba ne, sannan bai kamata a ce wannan dalili ne da zai dakatar da auren Aisha ba. Nan da nan Mama Mariya ta faɗa, ta inda ta shiga ba ta nan take fita ba, ta ma ki tsayawa ga baki ɗaya ta saurari maganar Asim ɗin. A ƙarshe ta ko bi shi da cewa, na dai gaya maka babu maganar aure tsakaninka da yarinyar nan har sai ka yi ginin gida. Nan Asim ɗin ya ɗan sauke ajiyan zuciya sannan ya ce, to na ji, babu damuwa, ba zan yi aure ba har sai na gina gida. Na yarda mama, amma ni yanzu damuwata shine a je a kai kuɗin sadaki na can gidan sa Aisha, domin kin ga bai dace a ce an ajiye ta kawai wai tana zaman jira na ba, amma babu wata muhimmiyar magana a ƙasa. Ni dai a gani na ya fi kamata a ce an kai kuɗin sadaki, in ya so ko ma menene sai a yi maganar shi daga baya ko. Cikin kulawa ya ƙarasa maganar tashi. Nan Mama Mariya ta ko ci gaba da faɗa, ba ko za a kai ba, na gaya maka ka fita daga maganar auren yarinyar nan. Ato ni dai na gaya maka kenan. Cikin rawar murya a take kuka yake neman kwacewa Asim ɗin, inda yake cewa, wai mama, me ya faru ne? Wani abu ya faru ne bayan tafiyata? Na gane daga magana a kai kuɗin sadaki gidan sa Aisha sai kawai a bijiro min da wannan batu.
A sashinmu na kasuwanci muna tare da
Aisha Aliyu Taku.
Sana'ar kifa?
Ina yin makeup, sannan salon, sannan kuma ina sai da kayan kicin da kuma kayan decoration wanda ake ƙayata gida da su, ake sawa a gida kala-kala.
Ga dukkanin wanda ke buƙata fa, ta yaya zai iya samun ki?
Za a iya tuntuɓa na ta nambar waya kamar haka 09061145657 a shafin WhatsApp ko kuma kira.
Idan mutum yana a nesa fa, ta yaya zai iya samun wannan kaya naki fa?
Shine abin da ya fi komai sauƙi, muna yin delivery zuwa duk inda mutum yake, ko kana cikin Kaduna ko ma wajen Kaduna, kai har ma wajen Najeriya.
Tabbas kuwa, wannan shi ake ce ma babban dama maganin nadama. A ƙarshe suke maimaitawa masu sauraro lambar wayan da za su iya tuntuɓar ki domin kira ko kuma neman oda na abin da za su saya.
Nambar wayar da za a tuntuɓe ni ko kira ko WhatsApp ita ce 09061145657.
Aka ce dai a bari ya huce shi ke kawo rabon wani. A don haka ga dukkanin mai buƙatar waɗannan nau'ikan kayayyaki da ta zayyano, za ku yi tuntuɓar Aisha Aliyu Taku a ko ina kake ciki da wajen Kaduna domin samun garaɓasa. Kuma kar ku manta cewa ta zabge farashi na kayan da take saidawa akan farashi mai sauƙi fiye da yadda kuke siya a kusa da ku. Sai kun zo.
Idan wata matsalar ce ta faru, kamata yi a gaya mun don Allah. A fili Asim ɗin ya kuma cewa cikin tsananin damuwa, na shiga uku. Kafin ya ankara har Mama Mariya mahaifiyar tashi ta yi gaggawar kashe kiran. Haka ya shiga kuma kiran nata, amma sam ta ki ɗauka. Shi kuwa Asim tsayawa ya yi shiru na wasu mintuna, gabaki ɗaya ya ma rasa ta ina ne zai fara shanyo kan wannan matsalar da ta taso mishi. Batun ƙaunar Aisha, banda ƙaruwa da ƙaunar da yake yi mata a cikin ranshi, babu abin da yake ji. Ko a mafarki bai taɓa tunanin irin wannan ranar za ta zo mishi ba. Bayan ya daɗe yana ta faman tunani, sai kawai ya yanke shawarar ya fara magana da yayar shi Halima, ya sanar da ita abin da mahaifiyar tasu ta ce dangane da maganar auren shi shi da Aisha. Asim da yayar shi Halima akwai shakuwa sosai a tsakaninsu, haka ya sanya shi Fara tunanin sanar da ita komai tun yanzu. Hakan ko aka yi, inda kai tsaye ya yi mata bayanin komai daki-daki. Ita ma Halima ta ji mamaki ƙwarai na wannan lamari da ya taso musu. Duba da yanzu ita kanta ta yi nisa da gidan nasu, ta koma can wani gidan ɗan uwan mahaifiyar tasu da zama can ƙasar Nijar. Bata koyi ƙasa a gwiwa ba, ida bayan Asim ɗin ya karanta mata yadda suka yi da Mama Mariya a waya. Kanta tsaye ta shiga neman lambar 'yan gidan nasu domin ta ji menene yake faruwa. A ta ɓangaren Aisha kuwa, tun wayar da ta yi da masoyin nata Asim, inda ya sanar da ita akan batun kawo kuɗin sadakin aurensu, sai faman tsimayen ta ji ranar da zai gaya mata da 'yan uwan nashi za su zo domin kawo kuɗin sadakin auren nasu. Don dama shi ma ɗin ce mata yayi yana yin waya da 'yan gidansu za ta ji daga gare ta, za ta ji daga gare shi. Yau dai aiki ya gagara yiwuwa a ta ɓangaren Asim tun bayan wayar da yi da mahaifiyar tashi Mama Mariya, sai faman juyayin hujjojin da ta gaya mishi akan wai ba za a kai sadaki ba har sai ya gama gina gida. Wannan ai ba hujja ba ce. Mutane nawa ne suke aure ba tare da suna da gidan kansu ba, kuma suna rayuwa mai kyau a tsakaninsu su da iyalin nasu, inda wasu da dama ai sai bayan auren nasu ne zaka ga suna ta ƙara samun buɗi har ma su gina gidaje ba ma iya gida ba. Kawai daga maganar a kai sadaki sai a bijiro min da wannan batu. Haka Asim ɗin ya zauna yana ta mitar maganar shi kaɗai tare da sakarwa kowace kalma da alamar tambaya. Anya kuwa ba akwai wani abun da yake faruwa ba, akwai wani abu da ke faruwa ba a gida, ko dai akwai wani abu ne a zuciyar mutanen gidanmu? Haka Asim ɗin ya zauna ya yi ta sambatu yana tambayar kanshi tambayoyin da shi kanshi ba su da amsar su. A daren ranar, kamar yadda suka saba, sai Asim ɗin da Aisha sun yi waya da junansu kafin su yi bacci. Bayan ya kammala komai, inda ya yi wanka sannan ya yi sallah, kan katifa ya nufa tare da lalubo wayar shi cikin nemo lamba Aisha, kai tsaye ya kira ta. Ita kuwa Aisha, baiwar Allah, dama tsimayen shigowar kiran nashi take ta yi. Ai kuwa bugu ɗaya wayar ta yi, Aishan ta ɗauka, inda cikin salo da wata siriruwar murya ta ce, "Hello, yallaɓai." A hankali ya amsa, "Na'am, Shatin Asim ɗinta." A iya maganar nan da ya yi, Aishan ta fahimci lallai akwai abin da ke damun shi sosai. Ta ɗan zaro idanuwa waje kaɗan sannan ta ce cikin yanayin nuna damuwa, "Me ke damunka? Na ji muryar taka ta yi sanyi, baka da lafiya ne?" "Hmm," kawai ya ce cikin sauke ajiyan zuciya, sai kawai kuma ya ɗan ja wani ɗan ƙaramin tsaki. Sosai Aishan ta zauna sannan ta ce cikin wata ƙaramar murya, "Hala kai da Larabawan da kake yi wa aiki ne ko? Yau ɗin ma sun kuma ɓata maka rai kenan ko? Ka yi haƙuri ka ji yallaɓai na Allah. Insha Allah wata rana komai zai wuce, kaji ba su ba ne," ya ce kai tsaye sannan ya yi shiru. "To su wane ne?" Aishan ta kuma maida mishi da amsa cikin gaggawa, domin nan da nan har kwakwalwarta ta fara tunanin ko dai wani ne a can gidansu Asim ɗin bashi da lafiya. Cikin tsananin ɓacin rai ya shiga cewa, "Haba dan Allah, ya za a yi a ce sai na mallaki gida wai zan yi aure? Allah ya san san ban ji daɗin wannan maganar ko kaɗan ba." Nan Aisha ta ɗan kuma gyara zama sosai, ta fuskanci wayar tata sannan ta kuma maida mishi da amsa, "Sai ka mallaki gida kuma za ka yi aure? To wane ne ya ce haka? Wai daga yin maganar kawo kuɗin sadaki gidanku, kamar yadda na fara maganar da ke, kafin su can gida na kira su, kawai sai aka bijiro min da wannan batun. Ni ba ga baki ɗaya kaina ma ya kulle, amma sai dai na yi magana da Anta Halima, ta shaida min da cewa ita za ta yi magana da su can gida a kan lamarin. Ta ce na jira ta har zuwa gobe. Kin san yanzu ita ba ta gidanmu." Wani irin bugu zuciyar Aishan ta shiga yi, muryarta a sanyaye ta ce, "Mama ce kuma ta ce haka?" "Eh wallahi." Sai da ta ɗanyi wani irin narai-narai sannan ta ce, "To yanzu ya zami?" Sosai ya fuskance ta sannan ya yi maza ya ce, "Kada fa ki kuskura ki jikin damu, kin ji shatuna, komai zai tafi kamar Da muka tsara insha Allahu. Mu baiwa Anti Halima daga nan zuwa gobe kamar yadda ta ce, sai mu ji ita ma da me za ta zo mana. Nan ta ɗan ɗaga kai sama, sai kuma ta tuna cewa ashe fa waya suke. To kenan, Aishan ta maida mishi da amsa. Bayan sun kai dare sosai suna ta waya, shi dai Asim rarrashin masoyiyar tashi Aisha kawai yake ta yi. Ya ɗauki Aisha tsawon lokaci bata samu ta fara bacci ba, sai faman tunane-tunane kawai take, inda daga bisani wani bacci mai ɗan karen daɗi ya ɗauke ta. To masu sauraron mu, aka ce laifin daɗi ƙarewa. Duka-duka a nan za mu jalin zamu wannan shiri na wannan lokaci. Duba da yanayin lokaci ta cikin shirin fasahar marubuta kuma a cikin littafin Juyayyen Lamari. Sai na ce ku biyo mu a lokaci na gaba domin tashi daga inda muka kwana. A madadina ni da na rubuta kuma na karanta muku shi daki-daki, Aisha Aliyu taku nake cewa mu huta lafiya. Sai dai kada ku manta za ku iya bibiyar mu a dukkanin shafukan sada zumunta na zamani, wato social media, YouTube @AishaTakuHausaNovels, sai kuma TikTok Aisha Taku Writer, sannan Facebook Aisha Aliyu Taku, ko kuma ku tuntuɓe ni ta lambar waya kamar haka: 09061145657. Na gode.